Hajiya Na Gamsu, kashi na ɗaya. Ringing ɗin waya ne ya tashe ta daga bacci mai daɗin da take yi. Dogon tsaki ta ja, Miso cikin magagin baccin ta ɗauki wayar ba tare da duba mai kiran nata ba ta ce, "Hello." Cikin wayar aka ce, "Haba, Baby Zuma, don Allah ki sauri ki zo, kin san fa a matse nake wallahi, yaushe rabon da mu haɗu da ke? Ina hotel ɗin da muka saba haɗuwa. Please ki zo da sauri wallahi, Baby Zuma, zan iya mutuwa in dai ba ki zo ba." Abin da aka faɗa kenan a cikin wayar. Ajiyan zuciya ta sauke, cikin cool voice ɗinta ta ce, "Yasir, ka wuce, ba zan iya zuwa ba gaskiya, bacci nake ji, daren jiya ko bacci ban yi ba, kuma da sassafen nan kake so na zo? Gaskiya I can't, bacci nake ji. Kawai ka samu wata," ta faɗa tana kashe wayarta, kuma ta koma ta kwanta abinta. Ringing ɗin wayar ne ya ishe ta da ƙara, ta danna za ta kashe wayar kenan, ta ji shigowan alert ɗin 500,000. An rubuta, "Please Baby Zuma, ki zo, wallahi ko nawa kike so zan baki. Ke kin san idan har ba da ke za mu buga harƙalla na marke ba, bana jin daɗi kuma bana gamsuwa. Please ina jiran ki a ɗaki mai namba 109. Please baby ki zo, I love you." Ajiyan zuciya ta kuma saukewa. Ajiyan zuciya ta kuma saukewa, sannan ta miƙe zaune daga kan makeken gadon da take kai, ba tare da ta reply ɗin message ɗin ba. Sannan ta zuro santala-santalan cinyoyinta da suke sheƙi tsabagen haske da jikin hutu. Dogon gashinta da ke barbaje a fuskanta sun hargitse, ta zubo da su baya, sannan a sake ta miƙe tsaye tana miƙa ta shiga toilet. Nadira kyakkyawan mace ce mai ɗiri, kuma doguwa ce sosai, fara ce tas-tas, ko ɗigon baki babu a jikinta. Mai dogon fuska, tana da manyan idanuwa masu ɗaukar hankali irin sexy eyes ɗin nan. Hancinta dogo ne kamar pencil. Tana da ƙaramin baki wanda ke ɗauke da pink lips. Za ka ɗauka tana shafa lips gloss ne a bakin, tsabagen yadda yake shining. Tana da tsayayyen ‘yan Fulani, ga hips ɗinta sun cika ƙugunta dam. Shekarunta 16 ne kawai, amma idan ka ganta za ka rantse tana da shekaru 21. Yadda take cikan nan komai nata bulbul abin shi. Sai da ta kai minti 15 sannan ta fito, ƙirjinta ɗauke da towel, sai ƙaramin towel tana goge gashin kanta da shi. Gaban mirror ta nufa ta ɗauki dry hair ta fara bushar da gashin kanta da ta jiƙa shi. Sai da ta ɗauki wurin one hour tana shiri, sannan ta shirya cikin small stuff wanda suka matse ta sosai, ko ina na jikinta ya fito ɗas-ɗas. Sannan ta ɗauki sky blue abaya ta ɗaura a kai, ta yi rolling ƙaramin mayafin a kai, ta yi kyau sosai tamkar Balarabiya. Ta feshe jikinta da turare masu daɗin ƙamshi, sai bala'in ƙamshi take yi. Ta sa wani ƙaton glass wanda ya ƙara fito mata da santsin kyawun da take da shi. Sannan ta ɗauki wayarta ƙirar iPhone 15 Pro Max da ƙaramin jakanta, sai key na motanta. Ta sha takalmi kan heel sannan ta fito falo. Mominta ta gani a falo zaune a kujera tana kallon TV. Gaida ita ta yi za ta wuce kenan Momi ta ce, "Nadira, fita za ki?" Momi ta ce, "A dawo lafiya, ki zo min da kazan nan da ice cream don Allah. Na ji bakina ya ɗan yi sami-sami ne." Nadira ta ce, "To." Kawai ta fita don ba ta son dogon magana. Tana zuwa parking space ta shiga ƙatuwar motanta. Dama an buɗe mata gate, ta fita a gidan tana driving a hankali. Shahara Hotel ta yi parking motanta. Sai da ta kai minti 10 sannan ta hiddo fararen ƙafanta. A hankali ta fito daga cikin motan, sannan ta kulle da key. Tafiya ta fara a hankali, duk inda ta wuce sai ta bar musu daɗaɗɗen ƙamshi. Daɗaɗɗen ƙamshin turaren da ke tashi a jikinta. A haka har ta isa wa room ɗin da ya tura mata number. Yasir kuwa dama tun da ya ji ba ta yi mishi reply ba, ya san za ta zo. Duk da ya ga ta fi awa ɗaya yana jiranta, ya san za ta zo don ya san halinta, za ta iya ajiye mutum na awa 3 ko a jikinta. Tun daga nesa ya jiyo ƙamshin turarenta, ba ta kai ga yin knocking ba ta ji an buɗe ƙofar. Da sauri ya sa hannu ya janyo ta jikinsa, ta faɗo kan faffaɗan ƙirjinsa. Yana sauke nauyayyen ajiyar zuciya. Shakan ƙamshin jikinta ya shiga yi kamar zautacce. Ya fara kai mata zafafan sumba ta ko'ina.
A hankali ta ce, "Yasir, ka rufe ƙofar mana first." Da ƙyar ya sake ta ya kulle ƙofan. A haukace ya kuma janyo ta jikin shi. Yana shinshina gashin kanta da ke ƙamshi. Hannu sai ya fara hidda mata ɗan kwalin da ta yi rolling tare da bayan jikinta. Take surar yarinyar nan suka fara bayyanuwa. A hankalinsa ya tashi ya ce, "Sweet Zuma, I miss you so much wallahi." A haukace ya haɗe suka fara ma juna shan minti. Bata hana shi ba ita ma. Ta mayar masa da nashi, ta mayar masa. Nan suka hau shan minti sosai kamar za su cinye bakin junansu. Tana cusawa, tana cusawa hannunta suman kanshi da ke gyare fes-fes. Ƙara manna ta a ƙirjinsa. Yana nishi a hankali yana bibiyanta. Kayan da take tattare da shi duk ya hidda mata, ya hidda mata duka, shi ma ya hidda nashi, ya hidda ko'ina. Nan ya ɗora baki kan sayayyun 'yan Fulanin nan ya fara mata shan minti cikin wani irin salo mai jan hankali. Wani siririn ihun daɗi Nadira ta saki tana ƙara ƙanƙame shi. Haba, nan fa ya fara yawo a saman ɗan Fulaninta yana zagayewa da shi a hankali. Nadira kuwa tsayuwa ne fara gagaranta. Ta ƙoƙarin kaiwa ƙasa tana nishin daɗi, da sauri ya riƙo ta ya jefa ta kan katifa ya mata rumfa da faffaɗan ƙirji. Da sauri mai da baki ya kuma ci gaba da sha mata 'yan Fulani da zafi-zafi. Nadira kuwa doguwar zarmalon shi ta damƙa tana sarrafa shi ta sama, tana sarrafa ta ko'ina daidai sagun nan, tana sauke nishin daɗi. Yadda yake sha mata 'yan Fulani da sarrafa zarmalon da take yi tana sama da ƙasa da hannaye yana tafiya subul-subul. Ga dai zarmalon nashi sanɓaleliya, ga dai duk ko'ina jijiyoyi ya tsaya kamar sanda. Ƙara ruɗewa Yasir yayi yana ƙara sha mata 'yan Fulani, yana sarrafa ta duk wani sassa wanda ya san ya kamata ya sarrafa. Siririn kukan shagwaɓa Nadira ta saki tana ƙara turo mashi da 'yan Fulani. Tana wasa da bananan shi, tana wasa da bananan shi, shi kuma hannayensa yana sarrafa ƙofan HQ ɗinta. Ya ji ruwan yauƙin ni'ima yana zubowa, da sauri ya zame daga inda yake sha mata 'yan Fulani. Ya kai ga kan HQ ɗinta ya fara yawo a saman wurin yana sarrafawa, yana fitowa da shi yana sarrafawa. Nan duka, nan a take kuma yana sarrafa mata 'yan Fulani, yana laguɗa mata su. Ƙara fashewa da kukan daɗi tayi tana ƙara ƙanƙame shi, shi kuma hakan da take yi ya ƙara ruɗa shi. Nan ya fara sarrafa mata shi, nan ya fara sha mata ruwan nan da ke ɓulɓulowa yana mai cewa, "Wow Nadira, daɗi." Sha mata yake sosai yana shanye ruwan ni'ima. Wani irin ihun kuka Nadira ta saki tana, "Osh baby, daɗi wallahi." Sosai yake sarrafa ta, ita ma tana yi, duk sun bi sun haukata junansu. Kuka take tana, "Please baby, ka min marke baby, please ka fara." Bakinta har rawa yake. Cikin zafin nama ya fara sanɓala mata zarmalo a cikin ƙugun kogon daɗi. Abin da kullum ke bashi mamaki, duk lokacin da ya zo wucewa sai ya dinga jin haɗe ta ƙara komawa tamkar budurwa. Wani irin kuka fashe da shi jin wani irin daɗi na ratsa duk wani ilahirin gaɓoɓinsa da kwanyar kanshi. Ita kuma wani irin ajiyan zuciya ta sauke tana, "Hush baby, daɗi." Ƙara gerawa ta yi gefe da gefe, shi kuma ya ci gaba da gurzanta yana gurnanin daɗi yana sambatu. "Wayyo baby zuma, daɗin ki zai kashe ni. Osh baby, wallahi kin fi zuma daɗi. Wayyo mommy na, ki zo ki sha lagwada. Hush daɗi, gusunki akwai daɗi mai zuma wallahi. Baby, don Allah kar ki kuma ba wani kanki, ko nawa kike so na baki ita. Ke tawa ce ni kaɗai. Ash zuma, daɗin gusunki akwai daɗi wallahi. Baby zuma na, ke zuma ta ce." Gaba ɗaya bakinsa rawa yake yana zubar da kwallar daɗi. Ita ma kukan shagwaɓa take yi tana mishi sambatu. "Baby please ka gurza ni da kyau don Allah. Wayyo daɗi, zarmalon nan ya fi na kowa daɗi. Wallahi ah ash daɗi, daɗi sosai." Juya ta yi ta mishi ƙaho. Ya fara buga mata, ya fara hantaya mata shi. Nan ta saki ihu tana damƙe farin bedsheet da ke kan katifar tana kukan daɗi. Yadda ka san za ta yi amai yadda yake buga mata tana ihu, shi ma yana ihun, gaba ɗaya sun haukata ɗakin da ihun junansu. Sai da ya kai ya yi kala-kala yadda yake so kuma yadda yake so. Sannan ya hidda zarmalon ya koma gefe yana sauke ajiyar lumfashi. Ita ma ta hau kan shi ya ɗago ta sannan Ta sarrafa zarmalun nan, habba yarinya ita kuma a wannan lokacin tana cikin wannan buƙatar jarabar. Nan da zafi-zafi ta kankamo da lalubo inda zarmalun ne yake, ta aika shi cikin HQ ɗinta. A hankali ta nusa shi cikin kogo, a hankali ta mata fara saukowa a kan shi. ‘'Yan fulanin nan nata yana nan yana shan, yana samun shan minti a wurinsa kamar sweet. Daɗi hakan ke ƙara aukata ta, tana ƙara tsalle a kan shi. Sosai take juya ƙugun nan nata a ciki. Zarmalunsa kuwa sai ƙara walwala yake a cikin kogin daɗin nan. Ihun daɗi yake mata, yana kuka yana sambatu. Lokacin da ya ji zarmalun nan na taɓ asalin wurin daɗin da ya taɓo. Haba, ‘'yan fulanin nashin nan kuma ta kama. Haba, ‘'yan bol ɗin sannan ita kuma ta kama, tana sarrafa su a hankali, tana kuma tsalle a kan shi. Zarmalun nan kuma sai zillo take a ciki. Wani irin gurnani yake kamar zaki, yana nishi, hawaye shaɓe-shaɓe fuskan shi. Hiddawa daga cikin kogon nan ta ɗaura a baki tana sarrafawa. Wato dai zarmalun take mata shan minti. Tana mata shan minti yadda ka san wanda ta samu lollipop. A haka dai ta ci gaba da shan minti kamar lollipop. Wani irin shiɗewa kawai take yi. Yana shushshure ƙafa kamar zautacce. Kuka kawai yake yana fiske-fiske. Yana ji baya ma duniyar, yana duniyar maji daɗi. Sun ɗau tsawon lokaci suna jiyar da junansu daɗi. Sai da suka kawo ya fi sau nawa. Barin ma Yasir ɗin, Yasir duk ya gama fita hayyacinsa. Ya sussuce a kanta, ya rungume ta jikin shi kam kamar wani zai ƙwace mishi ita. Bacci mai daɗi ne ya kwashe su dukansu. Ko yadda zarmalun ma bai yi ba daga cikin wannan kogon daɗin nata.